Sarkakiya, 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 sarkakiya. Sarkakiya, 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 sarkakiya. Oh, sarkakiya, sarkakiya.
A ina za ki je?
Kai ni nan asibiti.
Wani asibiti kenan?
Nan asibitin AH.
Oh, AH na kan kwana?
Eh.
A wani waje ba matsala. Ya ina za ku je?
Zaro.
Zaro. Kai ku biyu ne?
Eh.
Ba matsala. Nawa za ku bayar?
Nawa za mu baka?
Wato 400. Yayi? Ya kin hau? Normal?
Sarkakiya, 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 sarkakiya.
Yi waya, yi waya ki an kira ki. Mijinki ya kira ki.
Hello? Na'am. Eh, ina hanya na kusa ƙarasawa ne. Eh. To ba damuwa. Kar ka manta saƙona fa. Eh. To ba matsala, na gode. Eh, na kusa ƙarasawa. To shikenan, kar ka damu, kar ka manta saƙona ka ji? Wannan sai ka ji ko bye bye. Ba matsala, na gode. Ka samu waje.
Nan ya ishe ki?
Eh. Ai sai ku ban hanya in fita ko? ‘Ya'ya duk ba tarbiyya.
Ba mu kuɗin na.
Sarkakiya, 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 sarkakiya. Oh, sarkakiya, sarkakiya, sarkakiya. Oh.
Sarkakiya, sarkakiya. Sarkakiya, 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 sarkakiya,
Sun biyo? Sun biyo? Eh?
Wani wace irin masifa ce?
Kai me kuma?
To shi ka. Inda ba. Inda ba. Me ya faru? To da abu kamar yake haka?
Wai dan Allah dan Allah menene yake faruwa a garin nan dan Allah? Wukake ne fa a hannun su fa da barandamai.
Ko wani ne sirri tsakanin ku su ne? Ni abin da ban gane ba kenan.
Wallahi tallahi ina gama kai suka biyu.
Ni suka biyo.
Billahi allazi huwa Rahman Allah in kun bibiya wannan bawan Allah shi ya ja mana wallahi. Kun san irin to me yasa za su biyo mu dan Allah saboda Allah? Wannan bawan Allah sifan sa alkhairi ne shi, me yasa za su biyo mu dan Allah?
Kai da shi waye ma ya kala da yan daban? Ji wannan tsarin na hannunka, me aka yi maka mun ba shi ɗin ba.
Gane mun hanya yarinya.
Ki dalla malama wani da Allah wai saboda ke. Ke zan tattauna miki mari ki ga kamar abokin wasan ki ne.
Ai gaskiya na faɗa wannan. Dan Allah kuma da shiru ko kusa.
Taban gidanku babanki ne ji mun ciwo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Wai Allah!
Wani motsi nake ji.
Inna lillahi. Ai duk ku kuka ja mana. Ku yi shiru. Ku domin ku ya mana.
Motsi kuma na me?
Yawwa. Ka sani ina zuwa ba ni minti ɗaya zan kira ka. Yawwa.
Sarkakiya, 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 sarkakiya. Oh, sarkakiya, sarkakiya, sarkakiya.
Ya kwana biyun nan na kana cikin damuwa. Muna san damuwa ba za ta wuce akan wannan maganar ba.
Na daɗe ina son baka shawara akan maganar aure. Amma ina tunanin ya za ka ɗauki shawarar yanayin yadda zan baka. To amma dai yaya kuma menene, ina so ka cire komai a ranka. Kawo maganar da iyaye suka ce.
Kada ka damu da damuwar da ka ga ina ciki. Kar kuma ka damu, zan yi bincike ko kuma zan yi shawara game da shawarar da ka bani.
To amma yaya za ka saka na damu? Bayan ka san kai ɗan uwana ne, bayan da za ka kana cikin damuwa, ni ma na kasance a cikin farin ciki. Ai damuwar ka damuwa ta ce, bayan da za ka kana cikin damuwa ni ba na ciki. Ni dai burina dan Allah dan Annabi ka cire komai a ranka.
Kar ka damu, kamar yadda na ce ma kar ka damu. Zan duba komai, zan duba ƙarshe insha Allah.
Bari zan kira ki. Ya. Kanka. Wani wata matsala ta
Kaga, kaf gidan nan ba wanda zan daga a ƙafa. Duk wanda ya ƙara shiga gona ta, na rantse da Allah, na rantse da Allah sai ne maganinsa. Ba ma iya gidan nan ba, ko ma waye.
Yaya ka yi ka san abin da
Kaga malam, ba na son wata shawara, ku shiga sabgarka.
inda.
Ya ku shiga sabgarka.
Sarƙaƙiya, sarƙaƙiya, sarƙaƙiya.
Duba shi yana ciki.
Ofisa, duba cikin nan, na ga jini nan ya fita uku yana fita.
Duba shi yana ciki.
Duba ka ga ina jinin nan yake. Kai kuma kobra ɗan shiga ciki, kai kuma ka ɗan duba ɗaya size ɗin. Kai da ka shigo baka ga kowa a nan ba. Ka tabbata?
Ita na gani. Ofisa! Sa! Ga gawar babban mutum a nan. Ga kuma wani saurayi ya rufe kansa.
Ta.
Ofisa! Ofisa! Sa! Ga wannan saurayi da wuƙa a hannunsa.
A zo da shi.
Yes, sir.
Sarƙaƙiya, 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 sarƙaƙiya.
Shi wannan lafiyarsa ƙalau?
Duba ba shi kaɗai ba ne, a gona a ciki. Ai ya rufe kansa ne, ba zai fita ba, dole sai an falla ƙofa. To ku a duba mana, a duba a san yadda za a buɗe.
Tambayar da nake maka, hankalinsa ƙalau wannan?
Kalau yake.
Ka tabbatar ba shi da
Kawai yana ni tunani na kamar ya fara shaye-shaye yana.
Yanzu abin da za mu bari mu je da shi police station. Za mu turo ambulance ta ɗauki gawar wannan matan da na wancan mutumin. Shi kuma wancan a fita da shi, shi ma a kai shi asibiti. A duba lafiyarsa sannan a kashi police station.
Ai gawar da take ciki mahaifinsa.
Eh, mahaifinsa.
Wannan kuma mahaifiyarsa ce. Sannan wanda ya kulle kansa a cikin ɗaki ƙaninsa ne, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya.
Kai! Amma ka cika tantiri.
Ka kashe uwa, ka kashe uba. Ƙanin ma baka ƙyale ba. Za ka ci wura ubanka, bari mu je police station. Abin da za mu ka biyo mu police station. Ambulance za ta zo ta ɗauki wa'annan sauran gawan da na wancan yara. A kai shi.
Shikenan, ba damuwa ofisa.
Mu je da shi sata.
Mu je mu
Sai ka ce mu je.
Sarkakiya. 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 Sarkakiya.
Abin da ya sa ka ganni war haka na zo maka bakatatan saboda muna neman cikakkun bayanai game da wannan gawawwaki da muka zo muka samu. Saboda mu compiling ɗin file ɗin mu tura shi gaba. Me za ka iya bayyana mana game da wannan yaron?
Gaskiya ba abin da nake tunani. Ni ko tunani na abokansa sun fara sashi a wata hanya ta shaye-shaye. Ta yaya za a yi abokin ka saka abin da baka ne? Mutum ya kashe uwarsa ya kashe ubansa. Gaskiya akwai matsala. Kuma ka maganan ka za a kashe. Akwai problem a cikin rayuwa yara.
Da sake fa akwai lauje cikin naɗi. Ka kashe uwa, ka kashe uba. Kana haƙon kuma ɗan uwanka na ciki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Ba bare ba fa. Amma babu komai, za mu ci gaba da bincike. Shi kuma wannan ɗan uwan nasa da ya suma in ya farfaɗo zai taimaka mana wajen achieving ɗin binciken da muke yi.
Shikenan ba Shikenan ba
Insha Allahu za mu ci gaba da bincike.
matsala.
Zan koma wa police station domin mu ci gaba da aiki a inda muka tsaya. Duk abin da ake ciki za ka iya gani na, kuma ko da yaushe za ka iya gani na, ko dare ko rana, sai dai ka yi haƙuri.
To shikenan ofisa. Ba matsala ofisa. Ba matsala ofisa.
Duk abin da ake ciki za ka ji.
Har za ka fita ne? A'a.
Wallahi ina sauri, fita nake son yi.
Ko?
Eh, ofis ana jira na.
Allah ba.
Ah, ya dai?
Tashi lafiya.
Ya gajiya?
Ya sanyi.
Ya aiki?
Na ku tafi.
To sannu ko?
Da Allah ya da lafiya na kwana.
Amin suna.
Lafiya. A'a.
Watan kin gane da na ga Haidar sai na tuna da wani labari jiya a ofis. Kin san labarin me?
A'a.
Akwai wani yaro wanda aka rene shi a gidan, amma da shi aka haɗa kai ina gaya miki aka sace iyayensa.
Eh. Sha.
Shi kawai na ga Haidar sai na tuno da wannan abun nan.
Allah sarki. Haidar ai jini na ne, ba zai maka haka ba. In ma yin ne, ni ne ya kamata na aikata maka.
Ni kuma yadda na yadda da ke, na san ba za ki aikata min haka ba.
Ko?
Ai tsakanina da ke babu wannan. Ah, haba.
Na gane.
Ah, ni zan fita domin zan makara, kin ga lokaci. Okay.
Wallahi yau. Ni za a yi ko ni ko a kai. Amma na gaji da wannan bala'in naka. Na sauke maka suratul mulk, aljanun nan za ka shiga. Gara sauke maka ashafa ka mutu in huta. Gara ma ka mutu kai ni Allah sa ka warke ma. Kuma ka fito? Ka koma fa na ce. Wallahi yau sai ka tafi. Wallahi yau ashafa in Allah da yau ne ranar ƙarshen ka duniya. Kwarai kuwa. Gidan Malam Abdullahi Hassan zan kai ka Bilalazi, yau ne ƙarshen ka duniya in Allah da. Wallahi yau ashafa zan sauke maka. Ko ni ko kai.
Alaikum.
Yalla bai. Na gajiya.
Barka.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kaga. Ku tsaya. Kafin mu gama komai tukuna.
Ina so ku taimaka min da Allah ku riƙe mu wannan ku samu shi a mota. Zan kai shi gidan malamai ne sauke masa ashafa. Abu biyu za a yi. Ko ya mutu ko ya warke, ashafa za a sauke masa.
To in ya mutu kuma yalla bai?
Na huta ai. Wallahi na huta in ya mutu. Ku kama mun shi mutu. A shafa za a sauke maka yau. Billahi la ilaha illa huwa. Ko ka mutu ko ka rayu, yau yau sai an yi ɗaya. Ya ake cikin labai? La hawla wala quwwata illa billah.
Yalla bai, kana haƙuri fa. Wallahi kes ɗin nan ne dama yalla bai ya kawo ni. Mun yi tracking ɗin numban yaron ne, amma baya aiki da layin kwata-kwata, a ƙasa yake. Amma duk da haka dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Muna nan muna da iya ƙoƙarin mu. Insha Allahu dai an ba da jimawa ba, a daɗa haƙuri. Za a yi nasara.
Wannan muna ta addu'a.
To shi ke.
Mun baza kuma mu kuma Allah da za ta kama.
Shi ke.
Banda ku mun saka wasu kuma.
To shi ke.
Su masu ci gaba da taimaka mana. Allah taimake mu gaba ɗaya. Abin da za a yi ba ni yaron ka mu tafi da shi da Allah.
Ya kuma fitowa yalla bai. To shi kenan sajan.
Yes sir.
Ka raka yalla bai zuwa wajen malam.
Da Allah.
Yawwa.
Yau a shafa nake so a sauke masa. Ko ya mutu ko ya rai. Abin da za ka biyo ma motar kan muka sauke shi shikenan sai ku tafi da yaron ka.
To shi kenan.
Domin ka san ita a shafa biyu take.
Gaskiya.
Ko ya mutu ko ya rayu ya warke yanzu yanzu.
To kuma yalla bai, in ya mutu kuma?
Na huta.
Allah ya kyauta.
Da wannan din ma ba su iya maganin wannan ba. A shafa ce maganinsa kawai. Ina gaya maka.
To Allah.
Ka bi da Allah mota. In muka je in suka sauke masa ashfar in ya mutu shikenan.
To shi
Ka gane ko? Ka gani ko? Ka gani?
haƙuri.
In ya mutu na huta a can. Wala a can ma za a yi sallarsa. Gidana ba za a sanya ma mutu ba wallahi. Sai dai yanzu ba su labari kawai.
A'a, motar fa daga baya yake. Ka ga ko ta daga suka shigo ɗan daba.
Manya a baku naku daban.
Wanki na kama. Na baka mun awa ɗaya.
To ka je ka dawo, na baka awa guda.
Ana wata ga wata, ɗan Alhaji, ashe ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya.
Wani waje ne ake haɗuwa maza da mata ake cin kaji. Irin kilin nan da gayu suna da to shi ne na zo bala abin da aka saba ne.
Kana da matsala. Sai abu ya tayi ka ce za ka rarrafo guri za ka zo ka auna. Ni ba wani kayan baka ba. Kana haƙo.
Ɗan Alhaji.
Kace bala har ubanka. Har ubanka ina kuɗi na ne. Ba ka kuɗi na na mai wallahi. Ba ni kuɗi na.
Ɗan Alhaji.
Waye Sabiola? San shi ne wallahi ba san shi.
San shi wallahi.
Kun san shi?
Na ba wallahi Sabiola oga ba ko wani
Kawai dan iskan gari ne oga.
Dan Alhaji baya karɓar canji. Ki tsaya ki ci arziki ki bar arziki kawai shine shawara ta zan baki.
Amma ta ji mana.
To, ɗan Alhaji, me yake tafe da kai?
In baki da ba me zai hana an kai ki gidanmu ki je ki gani.
Ɗan Alhaji.
Abokina, wai wannan kuɗin kana ga ya za mu yi da shi?
Kura abin da za a yi cikin sauƙi a nan waje mu sha fura da wannan kwara.
Ɗan Alhaji.
Wannan ba ɗan Alhaji ba ne ba?
Oh, jama'a gobe za gidan na gari.
Ɗan Alhaji.